Wato jama'a, Jamhuriyar Musulunci fa ta sa maza yawo. Trump fa da shi da tawagarsa ba su samu abin da suke so ba. Kuma sannan an ƙara tabka abun kunya a wannan ziyarar. Shi shi kaɗai ne Jamhuriyar Musulunci sun rasa yadda za su yi. Sun jarraba faɗan, ya jarraba barazanan, ya jarraba yaƙin, ya jarraba duk wani abin da zai jarraba akan Jamhuriyar Musulunci fa tana nan ƙiƙam. Ku gama tawagar ku zo da gudun ku, idan aka yi karo ɗin ku za ku koma ku ja da baya. Yanzu duk wani abin da dai za su yi akan Jamhuriyar Musulunci sun yi, abin ya gagara. Shi shi kaɗai ya tashi ya ja Bill Gates, ya ja Elon Musk, ya ja manya-manyan masu kuɗi ma masu da manya-manyan masu kamfaninnika na waya, aka iba, aka ebi zuga, aka je ƙasar China. Zunzurutun ma babu sa'a fa, shugaban ƙasar China ko tarbar su bai yi ba. Ko tarbar su bai a filin airport ba. Duk duniya din da Trump yake zuwa zaka samu shugaban ƙasar ne yake zuwa har ƙasa ya tarbe sa. Muna ganin irin abin da ake mai a ƙasashen Larabawa. To yau ba fa Trump ɗin kaɗai ba. Ya ebi duk wanda ake ji da su, wanda ana tunanin cewa idan aka haɗa kuɗin su sun fi ya fi kuɗin su aka haɗa su ya fi kuɗin duniya ga baki ɗaya a faɗar su, amma ni ba samu abin da suke so ba. Kuma wallahi ba wai dan gyara sabanin da yake tsakanin su da China ba ne, ko kuma gyara kasuwancin tsakanin China ba ne. Wallahi ba dan haka Trump ya tafi ba. Kawai ya tabbatar da cewa kunya da tozarta da faɗuwa ta zo masa ne. Jamhuriyar Musulunci a kullun ƙara ɗaga su sama take tana kayar da su. Idan suka zo da ihunsu za ta tsaya kam, idan kuma suka buga za ta fito su buga da su. Idan suka zo da barazanar makamin za ta tsaya kam, idan aka buga kuma za ta buga da su. Idan aka zo duk wata barazana da Trump yake ji da ita, idan kuma aka ɗaura takunkumin, takunkumin sai ya zama ba wa Jamhuriyar Musulunci aiki, su yake yi wa ƙasashen su, musamman ƙasar America yake wa aiki. Idan aka zo maganar tattalin arzikin, yanda nasu yake karyewa na Iran yanzu ma ƙara tashi yake yi. Yanda nasu yake karyewa a yanzu, na Iran ƙara tashi yake yi. Duk wata azaba ta duniya da duk wani barazana ta duniya, ba abin da ƙasashen nan ba su yi ba. Kai ka san da cewa ƙasashen nan da suna da ƙarfin da suke damun mu sama da shekara da shekaru suna da shi, wala da sai sun jarraba. Amma mi ya gagara. Su kansu a yanzu sun tabbatar da cewa fa akwai wani sirri da Iran take da shi wanda bata ma fito da shi ba, sai nan gaba za ta fito da shi. Shi yasa aka iba aka duba duk duniya aka gani wace ƙasa ce Jamhuriyar Musulunci take ganinta da mutunci, kuma take ganinta suna ɗasawa, sannan kuma take taimaka mata. Ba za a je a samu shugaban ƙasar Rasha ba, saboda an san irin gubar da aka haɗa masa tsakaninsa da Ukraine, su ɗin ne suke yaƙarsa. Akwai wata ƙullalliya, an san ko an je da buƙatun ba zai karɓa ba. To dama dama ƙasar China, faɗan da ake yi na kasuwanci ne kawai, na haraji, shine aka ibi tawaga aka jo aka ce shugaban ƙasar China, dan Allah dan Annabi, kai kaɗai ne za a gaya wa ƙasar Iran gaskiya, za a gaya mata magana ta ji, ka lallaba, mun zo mun durƙusa har ƙasa, ka je ka taimaka ka yi mata bayani ta ɗan bar mu da ɗan sauran darajar mu. Kullun ƙara tsirara take yi mana, kullun tana ƙara ɗaga mu sama tana karya mu ne, kullun tana sauke mana ƙaryar da muka daɗe muna jama'a. Suka ce idan muka zuba ido muka kalla, wallahi darajar da mutuncin da muke da sai an neme shi an rasa a duniya. Kuraren da muke da shi sai an neme su. Mun yadda mun faɗi ba mu da komai, amma ba ma so mu je mu durƙusa. Dama mun nemi ma mu durƙusa, abin ya gagara. Kai kaɗai ne shugaban ƙasar China, ka je ka dakatar da Iran. Shine sai aka laɓe a ɓangaren kasuwanci, ɓangaren kaza, ɓangaren kaza. Kun san sun iya siyasa, amma kuma asalin abin ga abin da ya kai suna akan Jamhuriyar Musulunci ne. Saboda mi? Ta yi haƙuri, ta yi haƙuri. Komun su zubewa yake, na Jamhuriyar Musulunci kuma komai tashi yake. Ƙarfin ta ƙara fitowa yake a kullum a duniya, a lokacin da kuma nasu ƙara ƙasa yake. Yaranta ƙarfin su ƙara fitowa yake kullum a duniya, su kuma yaran su kullum ƙara nutsewa suke, kamar yadda suke ƙirƙiran 'yan ta'adda. Yau duk duniya an gane ƙirƙirarrun 'yan ta'adda masu ƙaryan jihadi, an san cewa yaran su ne. Yau duk duniya idan kuma aka ce wannan yaran Iran ne, kullum ƙara gajiyar da su take yi, saboda ita nata na Allah ne, su kuma nasu na ƙarya ne. Yanzu kuma ba maganar ƙarya, gaskiya ce ta riga ta fito, dole a yi amfani da ita. Yau gashi nan shugaban ƙasar China ko tarbar su bai ba, ko kallon su bai ba. Tun a airport za su gane cewa fa ƙudurin su ba zai karɓu ba. Bai je ya tarbe su ba, turowa ya turo ma, ba ma mataimakin shi ya turo ba, wasu can daban ya turo, mutum biyu suka karɓe, sannan aka wuce da su White House. Shugaban ƙasa su kutum ya haɗa da shugaban mai kuɗin duniya da na Elon Musk da Bill Gates da shugaba da mai kamfanin Apple da mai kamfanin iPhone da mai kai da duk wasu abubuwa an haɗa, amma duk ba su samu darajar da shugaban ƙasar China zai je ya tsaya ya yi murna ga baƙi, ga baƙin da ake ji da su a duniya sun zo, babu wannan. To daga wannan kaɗai za su gane cewa fa buƙatar su bata biya ba, kuma duk wata barazana da suke ji bai yiwa ba, ba zai yi ba.
To mu san yadda za a ƙare ba, saboda haka ma da kashi na biyu za ku ji kuma wata sabuwar.
Wani ɗan majalisar dokoki na Amurka da ake ce ma congressman, wato mai suna Eddie Case, ya tona asirin ma'aikatan yaƙi na Amurka da sakataren yaƙi na Amurka, wato Mr. Pete Hegseth. Wato Eddie Case, a wani tattaunawa da aka yi a majalisar wakilai na Amurka, ya ce maganar da gwamnatin Amurka take na cewa jirage kwata-kwata ba su fi guda 9 ko 10 ta rasa a yaƙin Iran ba, ƙarya ne. Eddie Case ya ce ya samu cikakken bayani saboda shi yana daga cikin membobi na kwamitin tsaro na ƙasar Amurka a majalisar wakilai. Ya samu haɗaɗɗen bayanai wanda ya tabbatar mai da cewa jirage ɗaiɗaiɗai 39 ƙasar Amurka ta yi asararsu a yaƙin Iran da ƙasar Amurka da Isra'ila. Wannan bayanin ya tabbatar da maganan da ake yi, wanda shi sakataren harkokin yaƙi na Amurka Pete Hegseth ya fito ya ce dala biliyan 29 kaɗai Amurka ta rasa, wanda akwai hukumomi da ke kula da harkokin yaƙi a ƙasar Amurka da suka ce ƙarya ne, a jiragen yaƙi kawai Amurka ta rasa dala biliyan sama da 29, banda gine-gine na rundunar sojojin Amurka na military base ɗinsu da abubuwa da dama wanda ya fi ƙarfin dala biliyan 50. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan show, muna sai da data mai arha, mai karko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. To wai me yasa hukumomin Amurka ke ƙarya a cikin wannan bayanan, wanda har wasu 'yan majalisar wakilai na Amurka yanzu sun ce dole Pete Hegseth ya bayyana a gabansu, a bayyana musu zahirin ma asarar da aka yi? Akwai hukumomin ƙasar Iran na ɓangaren tsaro da suka ce sojoji kawai da Amurka ta rasa sun fi ƙarfin 1,000 a wannan yaƙin, amma kuma Amurkan tana ƙarya, tana rufa-rufa ma 'yan ƙasanta, wanda har yanzu pilot ɗin da Amurka ta ce ta kwato guda biyu ba a gabatar da su.
A tafashe da zafi zafinta kamar yadda a saba, kar ka bari wannan labarin ya wuce ka ba tare da ka tsaya ka saurara ba. Yanzu yanzu nan nake samun labarin Iran fa ta ce daga yanzu, wato idan a ƙara kai mata hari, ta sha alwashin ana ƙaddamar mata da hari, to wato za ta ƙara adadin, wato haɓaka uranium ɗin ta zuwa 90%, kuma yana zuwa 90% ya zama makamin nukiliya. Is that mean, hakan na nufin kenan ana kai mata hari za ta mallaki makamin nukiliya. Wannan ku duba, daga babban shafi ne ya fito wannan labarin, bai sun wallafa wannan labarin. Sannan wannan shafin ma, sorry, na manta sunan shi, shi ma da garanti, amma sun wallafa wannan labarin. Allah ya sa mu dace.